أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Yan uwa, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu kuma da sake saduwa domin ci gaba da bayani akan karatunmu da kuma nazari akan wasu ɗabi'u wanda muka samu suna munanan ɗabi'u ko halaye waɗanda addinin Musulunci ya hani a kansu, wanda kuma za mu ga a cikin Alkur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duka an tsawatar game da wannan manya-manyan ɗabi'un. Wannan manya-manyan ɗabi'u kuma munana, wanda da yawansu kaba'irul dhunub ne. Kaba'irul dhunub su ne waɗanda Allah bai yafe maka sai ka tuba, waɗanda idan an yi sallah ko arwalla mutum ya je sallah ba a yafe mashi sai tare da tuba, ba wanda ake ce ma ƙananan zunubai ba ne allama. ‘Yan uwa, ku biyo mu a hankali. Yau kuma muna tare da wata ɗabi'a wadda ita ma malamai sun saka ta a cikin manya-manyan zunubai, wadda kuma da yawa mutane ba su ɗauke ta komai ba. Bal saboda rashin ɗaukar ta wani abu, malamai suka kira ta da wai a fawakihul majlis, waton kayan marmari na zama wajen da ake zama a yi hira, wanda da wannan ake abin nan sheƙe aya, ake annashawa, ake zauna a yi kyakkyewa, a yi dariya. Ina fata kun gane ɗabi'ar da nake nufi, ɗabi'ar giba, wal iyazu billah. Giba ko gulma ko cin nama ko yi da wani, duka suna ne duka ga wannan mummunar ɗabi'a wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hani gare ta. Jama'a, me ake ce ma giba? Giba, annabi tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana ita. Yake cewa giba shine zikiru akhaka bima yakrah. Ka faɗi wani abu, ka ambaci ɗan uwanka da wani abu wanda baya so yake ƙi. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, to idan shi wannan abin da na faɗa a kan shi akwai yana yin wannan abin, yana da wannan sifa ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, eh, ai shine giba, ka faɗi gaskiyar abin da yake da shi ɗin. In ma ƙirƙira ƙarya ne ka yi abin da bai da ka faɗa, to wannan ya ma wuce giba, ya zama buhutan bahattahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kayan mashi kiran ƙarya, wanda shi wani malifi ne shi ma mai zaman kanshi, wal iyazu billah. To mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara abin da ake ce ma giba. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya muna a cikin Alƙur'an a cikin Suratul Hujurat cewa wala yaktab ba'dukum ba'dha, kada wani sashen ku su zauna suna cin naman juna. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Shin yanzu ɗayan ku yana son ya ci naman ɗan uwan shi yana mushe? Ai zai ƙi wannan. Ku duba irin yadda Alƙur'ani, irin balaga da hikima ta Alƙur'ani da ya fassara cin nama, ya fassara shi daidai yake da cin naman mutum ya ci naman ɗan uwan shi ɗan adam, kuma naman nan ba dafaffe ba, matacce san mushe. Yanzu ko nama da kai ɗan adam ya halatta ka ci naman rago ko naman shanu ko naman akuya ko naman kaza ko kifi, idan aka ce maka wannan abin mushe ne kana ƙi, kuma ɗanye, to ina ga naman ɗan uwanka kai kana ci kana gani, to daidai yake da mutum kai giba shi. Ya jama'a, giba ba wani ba ƙaramin al'amari ba ne. Cin nama ne wanda Allah ya hana. Amma yanzu idan muka duba, giba ta zama kamar da muka faɗa a farko, waton kamar fruit da ake cewa kayan marmari na wajen zama. Sai da giba wuri ke annashawa, Idan an zauna, duk inda aka zauna wajen abin nan gaisuwar rasuwa ne, kai wasu har a makabarta suna giba, wurin da ya kamata a ji tsoron Allah, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a can da na hana ku da yawan ziyarar kaburruka, amma yanzu ku ziyarce su suna tuna muku lahira. Wurin da ya kamata mutum ya yi tuntuni ya ji tsoron Allah, a makabarta ma ana giba. La ilaha illallah. A gidan buki nan ne fi ko'ina, a wajen taruka, balle ma wannan fitinar zamani ta social media. Yanzu wasu shafuffukan su ma na social media abin da suka sa mashi uwar gulma, ƙiri-ƙiri fa uwar gulma. La ilaha illallah. Ka buɗe wannan shafi a yi gulma wannan, a ci naman wannan, a ci mutuncin wannan, duka daga da sunan wayewa, da sunan waton kafafen yaɗa labaru na zamani. Wannan ba ni'ima ba ce. Don haka wannan ya kamata mu yi amfani da wannan ci gaba na kafafen zumunta na zamani ta hanyar da ya dace, ba ta hanya ta saɓa ma Ubangiji ba. Don haka sai mu kula. Har wa yau idan muka duba, ita giba tana da hanyoyin da ake yin ta. Allah ya gaya mana cikin Suratul Humaza, wailul likulli humazatin lumaza. Bone ya tabbata ga duk wani mai zunɗe da mai nune. Wato wasu hanyoyi ne da ake mutum ka duba da baki kana nuna mun ga ya can ga ya can, giba ce. Ko kuma ka ƙyafaci mutum ka nuna shi, giba ce. Shine mai Akhdar ya kawo cewa wal hamzu wal lamzu, ga wata ma nuska ta mai Akhdari wal gamzu, akwai wa'annan guda uku. Gamzu shine ka ƙyafaci mutum ka nuna masa abin nan. Alhamzu shine da baki. Lamzu shine nuni, mutum ya nuna. Duka wa'annan hanyoyi ne wanda ake yi a isar da saƙo na gulma. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Haƙiƙa ganin mutum, jin mutum da yake mutum ya saurari abin ga kunnen shi, da abin da mutum ke gani da idon shi, da zuciya abin da ta ƙunsa, wallahi ranar alƙiyama duka sai Allah ya tambaye ka. Don haka wannan harshe da Allah ya maka ni'ima, harshe bai yi ka bebe ba, ka gode ma Allah, ka yi amfani da wannan harshen wajen bauta da biyayya ga Ubangiji, na karanta Alƙur'ani, na yin azkar, na horo da alkhairi da hani da abinki, da duk wani aiki na alkhairi, ka yi amfani da wannan ni'ima, ko kuma ka juyar da wannan ni'ima kawa Allah butulci, yanzu kuma wannan ni'imar kana saba ma Allah, kana giba da ita, Allah zai tambaye ka. Don haka kada ka yi ƙyaface, shine algamzu, kada ka yi alhamzu, kada ka yi allamzu, da ƙyaface da nune da zumɗe duka kada ka yi. Idan ka yi wasu nau'uka ne na giba wanda Ubangiji Allah ya haramta ma bawan shi da aikatawa. ‘Yan uwa musulmi, wannan giba kamar da muka ce ta zama ruwan dare, ta zama a cikin hirarrakinmu. ‘Yan waya mutum ke yi, maimakon su tattauna abin da ya kamata tsakaninsu na juna, sai ya zama ana yi da wani ne. Balma wanda ko wadda ta iya yi da wani an fi jin daɗin hira da ita, ko ‘yan uwa ko ƙawaye ko abokani ana zaune, matuƙar wane baya nan to da shi za a yi. In yanzu ya tashi ya bar wuri da ana magana wani da shi, shi ma in ya tashi za a yi hirar shi. Waliyyazu billah. Kada majalisunmu da wuraren zamanmu su kasance wannan ne abin tunani ko kuma abin da muke yi yau da kullum. Ya kamata mu tsarkake wurarenmu, mu tsarkake majalisunmu, mu tsarkake gidajenmu, mu tsarkake a tattaunawar da muke yi, sawa'an a social media ne ko kuma a waya ne ko kuma wadda muke yi da juna ne fili da fili.
Mu tsarkake su domin daga wannan mugunyar ɗabi'a ta gulma. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce wani ya wuce, sai ɗaya daga cikin matan shi Sayyidatuna Aisha ta yi magana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zubar, tana zubarwa sai aka ga tsoka. Cikin mu'ujiza ta manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan shine giba kenan. Wato haka yake kamar da ke ga wani tsoka, kamar mutum zai ci naman ɗan uwan shi. Allahu akbar. Har yau wata kissa mai ban mamaki, ɗaya daga cikin magabata da shi da ɗan shi, ya tada ɗan shi a cikin dare sun yi tafiya. Lokacin da tashi suka yi sallah ƙiyamun laili cikin asiri, ma'ana a ɓoye ba tare da wasu sun jiya ba domin kada riya ta shigo. Jama'a, ana yin wannan sai ɗan shi yake tambayar baban, baba wai me yasa su wa'annan suke kwanci ba su tashi su bauta ma Allah? Sai ce yi man shiru, wallahi ɗana da a ce ma ka kwanta ka yi baccinka da ya fi tsira da aminci gare ka fiye da yanzu ka tashi kana ka yi sallah amma kana ganin laifinsu har ka yi da su, ka ci namansu. Ba haka jama'a, kada mutum ya gaina wani aiki na alkhairi ya kama zargin wasu, ya kama cewa wani misa bai yi kaza ba, kana yi da su. Sai ya zama a ƙarshe sai ya zama kamar da Hausawa ke cewa ciko zai biyo gyarte. Ya zama maimakon ka samu lada kana wani aiki na alkhairi, kai ma za ka cikata musu saboda me? Saboda ka yi giba wayannan mutane. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cikin Alkur'ani, yake horon ma'aikin shi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wala tuti kullu hallafin muhin hammazin masha'in binamim manna'il lil khairi mu'tadin athim utillin ba'da zalika zanim. Ya Rasulullah, kada ka wa duk wani mai yawan rantsuwa, kullu hallafin walakantacce, mai zunɗi, mai yawo da annamimanci, hammazin. Kun ga wannan nau'i nami da giba. Ashe in har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce kada shi biyayya ga mai wa'annan mugayen ɗabi'u, saboda ɗabi'u ne ba na Allah da Annabi ba, ɗabi'u ne na 'yan wuta, ɗabi'u ne na mutanen da ba na kirki ba, ba mutanen ƙwarai ba, suke yin gulma. Amma yanzu gulma ba mata, ba maza, ba manya, ba ƙananan yara, kowa yi ake yi, illa ma rahima rabbuk. Haka jama'a, take ganin wannan mugunyar ɗabi'a wadda ake ce ma gulma, wadda ake ce ma cin nama, wadda ake ce ma yi da wani, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu guje ta domin samun babban rabo nan duniya da kuma gobe ƙiyama. Wani zai tambaya ya ce, to wannan gulmar da ake magana, ya zan yi in yi maganin ta ya zama na tsarkake kaina? Saboda sai wanda Allah ya tsira. Akwai hanyoyi da mutum zai bi ya ga ya kiyaye kanshi daga faɗawa. Na farko, mutum duk daɗin da zai ji ga giba, cin nama, ga gulma, ya yi ƙoƙari ya tuna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana jin shi, yana ganin shi. Ya san cewa akwai zaman ƙabari. Lokacin da ya giba wannan, Allah zai turke shi gaban wanda ya wa giba, ya gibanta, ya ci naman shi, ya mishi gulma. Ya tuna wannan. To idan ya tuna wannan, wannan shi zai sa ya ji tsoron Allah ya bari. Har wa yau, cikin abubuwan da za su sa mutum ya nisantar da kanshi da giba shine mutum ya tunanin cewa da ni ne aka ci nama na, ina son wannan? Baya so. Kai kana son wani ya maka, to duk abin da baka son kai ma a yi maka, kada ka wa wani. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Annabin tsira ke cewa Imanin mutum bai cika ya zama cikakken mumini sai ya zan duk abin da yake so ga kanshi yana son shi ga ɗan uwan shi. Don haka mutum ya tunanin kama tudinu tudan, kamar da kai kawwa wani, kai ma haka za a yi maka. Na uku, ka tuna cewa haƙƙoƙin shi da ka ci, Allah bai yafe maka laifin wani. Ranar alƙiyama idan aka je ci naman shi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tun a nan duniya kowa ya yi ƙoƙari ya yi settling ɗin wanda ya ci amanar shi. Kada a zo ranar da babu wani aiki, ba wani abin nan, sai dai ka biya shi. To idan ka yi haka ka tuna, sai Allah ya sa ka ji tsoron Allah ka bar wannan ɗabi'a. Nan za mu dakata. Fatar Allah ya mana jagora, sai mun haɗu haɗuwa ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum.